Akan Gaskiyata, babi na 71. Bismillahirrahmanirrahim. Gaba ɗayansu suka jinjina kai. Adams ya ce, "Sir, ai kuwa akwai wannan hoton kunamar a hannun Moses." "Da gaske?" "I'm telling you, sir." "Kenan Moses yana da alaƙa da David?" "Za mu iya cewa hakan." "To in kuwa haka ne, ku bincika min Ruth da aka kama da yara a airport za ta je Dubai. Sannan Solomon, meye labari game da binciken da na saka ku a kan email ɗin sirri da aka turo sunayen su Ruth a ciki?" "Sorry sir, muna ta ƙoƙari, amma gaskiya mai email ɗin mutum ne mai wayo, don sai da ya bi matakan kare kai daga kokwanto kafin ya fara aikinsa, kuma tabbas ya san kwamfuta sosai. In har ba ƙarya zan maka ba, zan iya cewa ba mu samo komai game da shi ba. Sai dai kuma yin maganar kunama mai tambarin ƙungiya ya tuna min da wani abu. Tabbas mai email ɗin ya san wani abu dangane da wannan ƙungiyar, domin duk saƙon da zai turo akwai hoton ƙaramar kunama da bindiga kusa da ita. Bara ka gani." Solomon ya yi maganar yana buɗe laptop ɗinsa. Miƙewa ya yi connecting da TV ɗin ofis ɗin. Tana gama searching sai ga jerin saƙonnin email ɗin sirri. A can gefen maƙale kunamar take. Sannan an nuna kunamar da bindiga. Huci mai zafi Ya Khalil ya furzar daga bakinsa. Ya ajiye kofin hannunsa tare da matsawa jikin tibin. Nazarin komai yake yi cikin ƙwarewar aiki. Sai kuma ya jinjina kansa. Ya juyo yana kallon su Yusuf. A jerin sunayen da mai email ɗin ya turo guda biyar, mace ce ta uku, kuma ya ba mu tabbacin za ta sauka Najeriya a ranar 17 ga watan 4, watan da za mu shiga kenan. Za ta taso ne daga ƙasar Malawi ta sauka Dar es Salaam, babban birnin Tanzania. Washegari ne za ta ƙaraso Najeriya. Jirginta zai sauka a Kano State ne. Daga nan ya ba mu zaɓin kama ta a Kano ko kuma a Abuja. A cewarsa wannan ya rage namu, shi ya gama nasa. Gaba ɗayansu sun yi shiru, kowa da abin da yake tunani. Ya Khalil ya katse shirunsu da faɗin, "So, ina jinjina ƙwaƙwalwar mai email ɗin nan ne. Ko da criminal ne shi, tabbas yana da ƙwaƙwalwa sosai. Kamar yadda ya ba mu satar amsa akan kama Moses, haka ya ba mu akan wannan matar. Sai dai ba za mu saki jiki kai tsaye da bayaninsa ba saboda tsaro. Yusuf, kai da Tahir ku tattara min bayanan David da Moses a waje ɗaya, tunda suna da alaƙa da juna. Joseph, kai da Faruk da Mahfuz ku ci gaba da bincika min duk wani mai wannan tambarin da ke a station ɗin nan. Solomon, ki nemi su Kausar a ci gaba da bibiyar mai email ɗin sirrin nan. Na san dole ne wata rana ya yi kuskuren da za mu samu wani bayani a kansa. Ni da Adams da Samuel za mu ci gaba da farauta. Komai ya zama da kula. Ba na son kuskure kuma kun sani. Duk wanda ya min wasa da hankali a cikinku ko ya ci amanata, to tabbas wallahi da kaina zan fasa ƙwaƙwalwarsa da bullet, ko da kuwa cikin su Yusuf ne. Ku kula da kyau. Adams, ina buƙatar Aƙila Abbas a gabana yanzun nan. Ku kuma za ku iya tafiya." A tare suka miƙe baki ɗaya, duk suka yi salute ɗinsa. Martani ya maida musu, sannan ya koma kujerarsa ya zauna. Su kuma duk suka fice. Aminiya, a garin yaya kika yi sakaci bai ci maganin nan ba? Anya kuwa kin san bala'in da ke tunkaro mu? Ke kanki fa kina ma cikin saka idanun ƙungiya. Domin sun gano cewar Ibrahim ɗanki ne, kuma shi ne yake mana tsinci ɗaiɗai. Ƙungiya ta ba da date ɗin da za a yi zama na musamman domin Ibrahim kai tsaye. Alhamdulillah, mun samu damar kuɓutar da Talatuwa daga hannun folis, don mun yi gamo da DPO kwaɗayayye. Yanzu haka Talatuwa na gida. Alhamdulillah, na ji daɗin hakan. Sannan kar ki damu Aminiya, rashin cinsa ba shi yake nuna ya tsira ba, don na kafa masa wani tarkon ma. Ƙungiya kuma zan fahimtar da kowa komai kai tsaye, don ba na son ɗana ya fuskanci wani abu daban. Ina son sa fiye da tunanin mai hankali. Tsaki kawai Hajiya Kulthum ta yi, amma ba ta ce komai ba.
Hajiya Babba ta ce, "Aminiya, zan kashe matar Ibrahim." "Me yasa, Aminiya? Ita me tai miki?" "Kin sani ai." Dariya Hajiya Kaltum ta yi, ta ce, "Ba zan hana ki ba, Aminiya. Dama a ƙungiyance kisa yarinyar ya cancanta a gare ta, saboda gudun tonuwar asirinmu, don na san wani daga cikin sirrinmu ta san shi. Dama can ina shirya abubuwa a kanta tuni, so nake sai mun gano inda Mira take. Kisan Aisha tamkar mun kashe maciji ne ba mu sare kansa ba, in har Mira na numfashi a duniya. Wannan ne dalilin da ya sa na bar Aisha ban sake waiwayar ta ba. Shi kenan Aminiya, na bar komai a hannunki." Aisha da ke bayan windon Hajiya Babba ta zaro ido don jin maganar su Momi. Da sauri ta bar wajen tana sauke numfashi. Tabbas maganarsu ta daki zuciyarta, amma bata tsorata ba. Haka ta koma ɓangaren su tana juya maganganunsu. Ta kira Anty Mira ta zayyane mata komai. "Lil Shirley, ki bani kwanaki 2 zan yi tunani. Ke ma ki yi tunanin mafita, sai mu haɗa tunaninmu waje ɗaya mu ga meye ya dace mu yi." "Shikenan Anty Mira, babu damuwa." "Yauwa, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah babu abin da zai cutar da mu. Ki sa a ranki, ciki da gaskiya, wuƙa ba ta huda shi da yardar Allah." "To Anty Mira, na gode. Aha, sai mun yi waya." Bayan Aisha ta yanke wayar, ta kwanta ta ci kukanta. Da mamakin hatsabibanci irin na Momi da Hajiya Kaltum. Lallai ta san zukatansu sun gama bushewa. Dama dawowarta daga aiki kenan. Direba ya ajiye ta sai ga Hajiya Kaltum. Shi ne fa ta bi bayanta ta maƙale ta windo har ta jiyo abin da suke tattaunawa. Sai da ta gaji da tunane-tunane sannan ta tashi ta yi wanka. Kicin ta shiga ta tanadar wa Ya Khalil abinci kafin ya dawo. Duk da bata da tabbacin zai shigo gidan da wuri, tunda wani lokacin yakan kai ƙarfe 10 na dare a ofis ma. A darare Aƙilu Abbas ya shigo ofis ɗin, shi ma sanye yake da yunifom na Police Interpol. Sai da ya kame tare da sannan ya ba shi izinin zama. Ya Khalil ya ɗago manyan idanuwansa ya sauke a kan Aƙilu Abbas, shi kuma sai ya yi ƙasa da nasa idon. Don marar gaskiya baya iya kallon Ya Khalil ido cikin ido. Murmushi Ya Khalil ya yi, ya jawo iPad ɗinsa ya miƙa ma Aƙilu Abbas. Karɓa ya yi, cike da mamakin me zai yi da ita ne. "Na san kana mamakin me za ka yi da ita ko? Akwai game a ciki, kuma shi kaɗai ne. Ina so ka je ka yi shi. Iya inda ka samu game over ka kawo min. Idan kuma ka wuce abin da ka samu har sau uku, to zan gane za ka iya tafiya." Cikin rawar murya Aƙilu Abbas ya ce, "Sir, ni kuma meye haɗina da game?" "Ba sai ka sani ba, ba na son yawan surutu, je ka." Duk Aƙilu Abbas ya rikice, bai san dalilin yin hakan ba a gare shi. Tabbas ya san wane ne Jay, kuma baya abu sai da manufa. Ko da ya ƙarasa ofis ɗinsu, su kusan 20 a ciki. Sai yake gaya ma abokinsa wanda suka fi shaƙuwa. "Tab, wallahi Aƙilu ka shiga tarkon oga kawai. Shi ya sa na yi ta kwaɓarka a lokacin amma ka ƙi. Yanzu wa gari ya waya. Please, Shu'aibu, ka bani shawara mana." "Yo ni shawarar me zan baka? Ka yi abin da ya ce kawai." Shiru Aƙilu Abbas ya yi, don ya san Shu'aibu ma mutum ne mai gaskiya. A ransa ya ce, shi kenan na shiga uku ni kuma. Na bani, an bani kuɗi na aikata abin da zai yi sanadin ƙasƙantuwata. Ga shi ma kuɗin har sun zama labari, tunda na je karuwai sun cinye min kuɗin. A kwana a tashi, babu wahala a wajen Allah. Kwanaki na ta gudu lamarin tamkar ƙiftawar idanu. Kamar wasa, sai ka ga seconds sun koma minute, minute sun koma hours, hours sun koma days, days sun koma weeks, weeks sun koma months, months sun koma years. Baka farga ba sai ka ga ka koma a matsayin gawa. Da ɗan adam yana tunawa akwai ƙalubalen mutuwa a gabansa, da bai aikata wata ɓarnar ba. Kun san wani abu kuwa? Wallahi da yawanmu gani muke ba za mu mutu yanzu ba, duk da mun san tabbas mutuwa gaskiya ce. Don in ba a ɗauki mamanka ba, babanka, ko yayanka, ko ƙanwarka, ko mijinki ko matarka, ko ƙawarki, ko maƙwabciyarki.
Amma lokacin da aka yi mutuwar ne kawai za ki ga hankalinmu ya tashi. Kwanaki ƙalilan za mu koma dukkan ayyukanmu. Wani gani yake yi, shi fa ƙarami ne, mutuwa ba za ta ɗauke shi ba yanzu. Kai, ɗan adam akwai shagala. Allah ya sa mu cika da imani, amin. Bikin su Amal na ta matsowa. Gaba ɗaya yau saura kwanaki 6 kacal ɗaurin aure. Kusan zan iya cewa duk masu aikin gidan da 'yan mata har da matansu na su Sultan ɗin da su Mama duk suna kicin ɗin gara da kuma rabo da ake yi. Aisha ce kawai babu a wajen, tana ɗakin Anty Mami kwance. Yau kusan satinta ɗaya kenan. Don Ya Khalil ya yi tafiya zuwa France tun last week. Shi ne ya ce ta dawo ɗakin Anty Mami har sai ya dawo. Kusan kwanakinta 3 kenan ba ta jin daɗi. Ƙirjinta na mata ciwo. Dauriya kawai take yi ba ta so kowa ya gane. Wajen aikin cincin ɗin ma har ta je ta kasa zama, saboda jiri da take gani kaɗan-kaɗan. Bata ce wa kowa komai ba, ta zaro jiki ta dawo ɗaki. Kwance take shiru, tana tunanin Ya Khalil. Tunda ya tafi sau huɗu kacal suka yi waya. Ko kiransa ta yi, sai ya ce aiki yake yi. Lamarin Ya Khalil na damunta wallahi. Ita yanda take karanta novel, ta ga mazan ciki na tattalin matansu, har ma sukan manta da ayyukansu. Duk motsinsu yana gidansu. Soyayya ka ga har ta fitar hankali ake yi. Ca take haka za ta dinga gani ga Ya Khalil ɗin. Amma yayin da ta aure sa sai ta ga saɓanin hakan. Daidai gwargwado yana nuna mata kulawa da soyayya. Sai dai bata kai ko rabin wadda ake nuna ma matan novels ba. Shin ko ita bata iya tattalin miji ba ne ba kamar su? To amma ai matan novels ma girki, iya kwalliya, tsafta, kusan shi ne suke ma mazajen nasu. Ita ma duk tana yi wa mijinta shi, har da ma biyayya, wadda take ganin mafi yawan matan novels ba su da ita. Wayarta ta jawo ta yi dialing ɗin number Ya Khalil. Har ta tsinke bai ɗaga ba, sai da ta kira sau biyu. A na ukun har ta kusa katsewa sannan ya ɗauka. Cikin dauriya ta ce, "Assalamu alaika." Ya amsa yana faɗin, "Oh, na yi laifi fa. Jiya na ce zan kira ki ban kira ba. Ai min afuwa, aiki ne wallahi Aisha." Danne zuciyarta ta yi ta ce, "Babu komai Sadauki. Na fahimce ka. Ya aikin?" Sassanyar ajiyar zuciya ya sauke. Ya kuma jingina sosai da kujerar motar tare da lumshe ido. Ya ce, "Alhamdulillah. Na gode sosai da kika fahimce ni a kowane lokaci. Haka ake son mace ta zama mai yi wa mijinta uzuri. Don ita dama rayuwar aure ta gaji haƙuri ne kawai. Ba komai ake nema a samu 100% ba." Aisha ta ce, "Haka ne. Yauwa, ya shirin biki?" "Ga shi nan ana ta yi. Duk suna can ma suna cincin." "To fa, ke kuma kina ina?" "Ina ɗaki kwance. Wallahi haka kawai na ji ina jin ɗan jiri. Ban san dalili ba, amma yanzu ya daina. Sholi na, ko dai asibiti za ki je?" "La, kar fa ka damu. Wallahi da sauƙi. Yanzu ma zan koma wajen aiki. Yaushe za ka dawo?" "Tom, Allah ya ƙara afuwa. In dai kin ji bai tafi ba, kar ki yi shiru. Ki faɗa ma Anty Mami ku je asibiti. Ni ma insha Allah zuwa nan da kwana 4 zan dawo ƙasar. Ana fa jibi ɗaurin aure kenan." "Eh, insha Allah. Ko kina kewata ne?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Wallahi sosai ma kuwa." "Hmm, kar fa na dawo ki ce kuma na gundure ki." "Ni wallahi babu wani nan, ka dawo please." Guntun murmushi ya saki, yayin da shagwaɓar take rura masa wata kasala mai kashe jiki da sanya jini gudu da sauri-sauri. Muryarsa can ƙasan maƙoshi ya ce, "My Sholi, kar ki kashe ni da salon ki fa. Kin ga bana kusa da ke. Please kar ki saka sadaukinki cikin wani hali, kin ji?" Daɗi ne ya kama Aisha, ta saki siririyar dariyar da ta kuma narkar da shi. Ai babu shiri ya yanke wayar gaba ɗaya. Ya yi saurin kifa kansa jikin sitiyari yana sauke numfashi a hankali. Tabbas Aisha daban ce wallahi, ya faɗa cikin fusgar da iska daga bakinsa. Kashe AC ɗin motar ya yi, don shi ma ƙara saka shi kasala yake yi, da jin buƙatuwar kasancewa da matarsa. Aisha ko yana kashe wayar ta wuntsula da dariya. Dama da gayya ta yi, wai ita ma so take ta gwada na matan Nobel ta gani.
Zai yi tasiri? Daɗi kamar zai kashe ta, sai juye-juye take yi a gadon. Kai, da gaske fa marubutan nan suna faɗakar da mu wallahi. Momi ma dai tana ta shirya.